Yanzu mun samu password ɗin level 1, level 2 kenan. Okay, so domin shiga za mu ce SSH, za mu koma mu canza wancan bandit 1 ɗin ya koma bandit 2. Za mu shiga bandit 2 kenan, sannan mu danna enter. Ok, sannan mu pasting wannan password ɗin da muka ƙofa a bandit 1. Za mu ce paste selection, sannan mu danna enter. Ok, ya ce permission denied. Ok, bari mu sake pasting mu gani. To hakan yana nufin ba password ɗin ne. Abin da za mu yi shine, domin mu samu password ɗin, bari mu splitting ɗin shi, sannan za mu shiga cikin over the wire, za mu ls, za mu cat level 1, level 1. Ok, ga password ɗin, bari mu ciro shi, za mu yi copy ɗin shi, sannan za mu yi paste ɗin shi a nan, paste selection, mu danna enter. Yanzu automatically ya shiga mana cikin wannan ɗin musu. Bari mu collapsing terminal ɗin, bari mu clear, ls. Ok, yanzu muna da wani file wanda ake kira spaces in this file, in this file name. Ok, kuma kun lura ga cewa muna cikin bandit 2. So amma bari mu ga me bandit 2 ɗin ya ce mi. Za mu je bandit 1, 2 going to 3, mu danna akai. Zo ga cewa zai taimake ku ƙwarai da gaske wajen zuwa level by level. Wannan ya ce the password for the next level is stored in a file called spaces in this file located in the home directory. So kamar yadda muka yi ls, mun ga wannan file ɗin, spaces in the file. So ta yaya za mu iya karanta wannan file ɗin? Ta hanyar amfani da cat. So amma za mu rubuta spaces ne haka, spaces in this file name. Okay, in muka danna enter, ga cewa yana ce mana no such file or directory. Ba zai iya mana reading wannan file ɗin ba. So akwai hanya biyu da za ka iya warware wannan matsala. Hanya ta farko shine ta hanyar amfani da cat. Okay, za mu ce cat sp, za mu rubuta space haka, sannan mu rubuta tab. Tab zai mana auto complete automatically. Kun ga ya mana auto complete, sannan mu danna enter. Okay, kamar yadda kuke gani muna da password ɗin. Haka zalika zaka iya cat, ka rubuta spaces haka, ka bayar da backslash, ka ba da space, sannan ka ce in backslash space this backslash, an gafarce ni, backslash ne ba, backslash this backslash file name. Okay, in muka danna enter zai baka password ɗin still. Okay, so mun samu password ɗin nan, zamu yi copy ɗin shi, sannan a zamu exiting a cikin wannan level ɗin. Okay, so sannan zamu ce nano level, wannan zai kasance 2. Okay, is it level 2? An gafarce ni, bari na ls tukunna. Okay, yes, zamu ce nano level_2. Okay, zamu ce password, mu paste password ɗin nan, mu ce command use domin mu dinga komawa baya ko da mun manta. Mu ce command use. Na farko mu yi ls la, sannan muka zo muka yi cat, muka yi catting spaces, sunan file ɗin kenan spaces, muka sa slash backslash space in backslash this backslash file name. Okay, control x y enter. Okay, sannan mi ls, aka ga muna da level 0, level 1, level 2. Za mu clear. Okay, sannan mu koma cikin wancan next level, which is level 3 zuwa 4. Za mu danna level 3. Okay, so sannan ba mu shiga cikin level 3 ɗin ba automatically. So abin da za mu yi shine za mu koma cikin SSH ɗinmu ta hanyar amfani da up arrow key. So za mu ce bandit zai kasance na uku kenan, a madana enter. Password ɗin automatically mun riga da mun copy shi a cikin clipboard ɗinmu, so za mu yi paste ɗin shi kawai. Password ɗin da muka samu a baya, za mu ce paste selection, a madana enter. Automatically yanzu muna cikin bandit 3 a madadin bandit 2. So za mu yi clearing terminal ɗin. Sannan me suka ce mu yi? Suka ce the password for the next level is stored in a hidden file in the in here directory. Sun ce akwai wata in here directory, in here folder kenan. Sannan akwai wani file wanda aka kira shi hidden file, ba za mu iya ganin shi ba. Yanzu muka yi ls, za ga cewa muna da wata directory in here. So mu ce cd in here, ls, ba mu da wani abu. Ls baya bayyana mana abu, amma kai ls la, za ga cewa muna da wannan dot hidden ɗin nan file ne. Okay, ta ake iya gane file da kuma directory? A nan wajen wato ainihin user profile, ko in ce me ake kiran wani abu ne, user account control. Okay, in folder ne yana farawa da D, directory kenan. In file ne yana farawa da minus. Okay, so wannan kenan. So yanzu zamu ce cat.
Dot hidden zai bayyana mana wannan file ɗin. Okay, so gashi nan kamar yadda ke gani, mun samu password ɗinmu na next level. Za mu yi copy ɗin shi, za mu ce copy selection, sannan za mu exit. Mun gama da level ɗin nan kenan. Okay, sannan za mu koma cikin Over the Wire, mu shiga level 4 zuwa 5, inda muna so mu tsaya a wannan level ɗin ne in Allah ya yarda. Okay.